بارك ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau da 23 ga watan shida, watan Jimada Sani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Tsokacinmu a yau, fadlu shukur, falalan godiya ga Allah, kuma da ji zai ba da rashin mutuncin godiya ga mutum bai godewa Allah ba. Lalle godewa Allah ni'imar da yake cikin ta kafin azaba ta zo masa. Amma ga ɗan abun da ake nufi bayyanawa. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ni'imtar da ni'imomi gare mu na bayyane da na ɓoye ni'imomin nan. Akwai wanda muke ganin su, wanda ba ma ganin su, sai dai in ta ɗauro mai karo da su. Ba mu ƙididdige yabo a gare shi kamar yadda ya yabi kansa da kansa. Na tabbatar ba abin bautan gaske sai Allah, Allah ta'ala shi kaɗai ike, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Mulki na gare shi, yabo ya tabbata gare shi, mai iko ne akan dukkan komai. Na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawansa ne, bawa ne na Allah. Annabi Muhammadu jakada ne na Allah. Albashirun nazir. Yana bishara ga duk wanda ibi Allah, yana gargaɗi ga duk wanda ya saba wa Allah. Annabi Muhammadu as-sirajul munir, irin wata fitila ce mai haskawa, hissan wa ma'anan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko shi rahama ga halittun duniya gaba ɗaya, kuma ya zama hujja akan halittu gaba ɗaya, babu mai uzuri. Shekara 20 da wani abu yana fafatawa, sahabbansa suka kunna, kafin shekara 50 sun gama doron duniyar nan gaba ɗaya, daga gaba zuwa yamma sun haɗe duniya. To Allah kada da tsira da amincewa iyalansa ko kuma mabiyansa da sahabbansa da duk wanda ya tafi akan turbarsa ya ƙanƙame sunnarsa zuwa ta da alƙiyama. Allah ka daɗa musu aminci daɗawa. Bayan haka jama'a na cikin masallaci, mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah na faɗa mana a littafinsa, ya ayyuhan nasu dhkuru ni'matallahi alaikum. Ku tuna ni'imomin da ke kanku. Yau ni'imar da kake shaƙa kaɗai kana rayuwa, in an duba ba ta sayuwa da kuɗi. Ba za ka san haka ba sai ran da marar lafiyanka ka samu marar lafiya tare da kai, aka ce sayo iskar da ake shaƙa. A nan za ka ce, ah, to mu ma wannan iskar muke sha, ita muke sha. Ba ma biyan komai, ba ma biyan komai. Kuka saya, kuka saya, kuka saya, kuɗi suna neman su ƙare. Dan za ka son ba a maganar ni'imar da take jikinka, numfashinka, da tunani da Allah ya baka. Hal min khaliqin ghairullah yarzuqukum minas sama'i wal ard? Shin akwai wani mai halitta banda Allah wanda ke ciyar da ku daga sama? A narkarwa ƙasa ta tsirar da ciyayi iri-iri. A ciyayin nan kuke ci, a dabbobinku daga nan suke ci, ku sha nonon ku ci nama. Dukka kyauta. Wannan shi ya faro daga gare ku, hatta ba roƙonsa aka yi bai saukar da wannan, haka ya halitta muku shi. Arziki ƙasa gashi nan bai kirguwa. In kana da takaman kaji, akwai kaji a daji ba mai su.
In kana tinƙahon zabi, ga zabi nan a daji, sai dai tsoronka da lalacinka da mutuwar zuciyarka ta hana maka. Shanu ga na Allah a daji. Shanu daji har gobe akwai su. Ba shanu ba, har da raƙuma. Dole ma mutum imani da Allah. Tun dan kace ba haka ba, to waye kawo wayannan shanu da wayannan raƙuma? In ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Ku duba, saboda rashin godiya ga Allah, kawai rana da aka ce mu je masallaci mu yi sallah na juma'a, mu bar komai. Yau ka duba, in ka duba sai ka ɗauka kamar ba wanda zai zo. Kafin a tashi an cika masallaci. Ba nan ne ɗaya ba, daidai sallah ku dauri daidai jama'a. So abin da mutane ke so a yau, ana kiran sallah aka masalla shaf shaf shaf, mun gode wa Allah, mun gode wa manzon Allah, ba manufa, ba isar da wani sako, ku tashi mu yi sallah. Sai kaga ana murna, ana jinjina waliban daidai yadda ya iya karairaya sallah, daidai yabon da zai samu ta auren jama'a. In ka dakata mutane bata za ka yi. Rana ɗaya ɗayan ma an ce kai ɗan zirga-zirgan ka kaɗan zuwa 12 ta yi ko ƙarfe 1 ta yi. Ka fasan yau an ɗauki sunaye. Ina jin in sunan da za a ɗauka na ga zai kai sahu biyar ko zai kai shida. Shida dai a daddafe ne. Amma iya waɗanda aka ɗauke sunayensu za a kai wa Allah iyakacin da sahu biyar nake ganin, ban ƙirga ba. Su za a kai sunansu. Sauran kun yi sallar juma'a ta yi, inda yin sallar juma'a, amma ba ku da darajar an kai sunayen kurin Allah. Yau dai ko shugaban ƙasa ne ya ce a ɗauki sunayen wanda ya zo daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza za a kai masa. To ko sunan ka shiga takardar kanta wani abu ne, ko ba za a yi ma komai ba. Amma tambayar ka sunan ka kasa, to yanzu Allah ya turo an ɗauki sunaye, gashi ƙiri-ƙiri babu wasu ciki. Juma'a da ta wuce ma haka yayi, waccar ma haka yayi. Kada ka yi zaton juma'a mai zuwa za a canza, ana nan a haka. Ya ce la haula wala quwwata illa duk wa'annan ni'imomin da muka ce ina yabo ga Allah, ina godiya ga Allah. Kuma zaman da za mu yi ma mun zauna wa kanmu ne. Kansa zaman ran juma'a a cikin ɗakin Allah lada ake samu. Idan an yi sallar la'asar har akwai wani zama da akan yi musamman, saboda don wannan sa'a da ake magana ba san yaushe take ba. Duk ma abin da za a faɗi, in an faɗi an gama san ce wakila. In an ce kaza ka ce wakila, in an ce kaza kaza in ce wakila. Rana ɗaya kwana shidan nan duk bai ishe ka ka ci abinci ba sai ran juma'a. Kai haka Allah ya yi ka, sai ka saba wa Allah, Allah zai baka abinci. Ai ko ka tabi. Bayin Allah gurguje. Inna Allah qad asbaga alaikum ni'ama. Allah ya kwararo muku ni'imominsa don sun wuce kawo tultulo su akai kawai. Wa amarakum bi shukrihi, ya ce fa ku gode masa. Ku fa gode masa. Za fa a haɗu a gaban Allah. Yana ji, yana gani, yana sane, yana da ikon kawo ka gaban shi lokacin da yake so. Baya mantawa, baya ƙyalewa, ikan jinkirta ne. Kai ta abin da kake yi yana kallon ka. Bayan Allah, inna Allah qad asbaga alaykum ni'ama wa amarakum bi shukri wa wa'adakum in shakartumuhu an yazidakum. Ya yi muku alƙawari idan kuka gode masa to fa zai ƙara muku. Allah ya san kaɗai abin da zai ƙara. In kuka gode masa wannan lokaci, kuka ɗauki ranar juma'a kuka bayar dan bautan Allah, zai fa ninka muku. Sannan ni'imomin nan ɗaya bayan ɗaya, duk ni'iman da ka ɗaga kai godiya ga Allah, Allah zai ninka maka ita. Wa tawa'adakum, yayi gargaɗin ku, idza lam tashkuruhu bil azabi shadid.
Ya muku alƙawari idan ba ku gode masa ba, to zai maku azaba, azaba mai tsanani. A'azana Allah. Allah tuba muke yi. Fanzuru mawqifakum ma'a ni'amillah. Ku duba matsayinku da ni'imomin nan na Allah. Yawan ni'imomin ta kai sai ka rasa ɗaya. Ido ni'ima ne. Ji ni'ima ne. Hannu ni'ima ne. Mallan kafa ni'ima ce. Kwanan nan mun fi gano ni'imanta. Za ka ga mutum mai kuɗi sai ya sai kafan da zai sa ta miliyan 20. Malam yanzu kai in kafa ka ta gutsure ina za ka samu 20,000 ma yana neman gagare ka. Kuma an yi shekaru a sake. Miliyan 20. Gashi kai talaka ba ta kai taka ba. Ta miliyan 20 ɗin nan in zai ba da miliyan 100 ba za ta kai taka ba. Amma ka ce kana cikin wahala. Duk wannan baka ga abin da Allah ya maka ba. To, kamar yadda dattijon nan yayi, duk mai waya ya ciro ta ya kashe. Kuma babu komai tare da mu yanzu sai Allah. Mai ahlari na cewa idza ataita ila salati fa farriq qalbaka min ad-dunya washtagil bi muraqabati maulaka. To, zuwa ƙarshe ba sabuwar doka ce ba. Har za ka zo ɗakin Allah ba ka da alaƙa da kowane mutum kowa shi. Gate ɗin farko an ce dan Allah ka kashe wayanka. Gate ɗin ɓangaren mata an ce dan Allah ki kashe wayanki. Kashe ana maimaitawa. Ba sai wai masallacin Kinkinau ba ne ba wannan doka, duk ɗakin Allah haka take. Kaka manta. Saboda haka nan wata wa'adakum idza lam tashkuruhu bil azabi shadidi. Fanzuru mawqifakum ma'a ni'amillahi wa ta'ammalu fi ahwali man qablakum. Ku lura da rayuwar na kafin ku. Idan ka so ka duba kusa-kusa kafin ku. In ka ga dama ka kallo kusa-kusa can ta dauri. Wa ahwali man haulakum, da mutanen da ke gefen ku, mimman tanakkaru li ni'amillah, wanda suka nuna ƙiyayyarsu ga ni'imomin Allah, wastakbaru, suka yi girman kai. Sun kwashe lafiya a wannan duniyar? Amsa, ba su kwashe lafiya ba. Irin wannan rana za ka ji ya yi mana ce ina Fir'auna ya halaka, ina Ƙaruna mai kuɗi an dammara shi, ina Hamana bafada shugaban fadanci minista an dammara shi, ina Namarudu ba labari, tabbataccen labari yana lahira. To kai ma kazalika ka karyo, ba a iya faɗa da addini. Ka sani kai ne za ka bi Allah, ba Allah ne zai bi ka ba. Da mutane gada suke Allah ne zai bi mu, in mun ga kaza ya kamata a al'adunmu to ai haka shine ya dace sam, wallahi mu za mu bi Allah. Ba Allah ne zai bi mu ba, ai ba masu an rantsai ba. Sun ƙaryata nemomin Allah, sun yi girman kai fil ardi. Ya akai sun sha, ba su sha ba. Kaifa dahamahum amrullahi, yadda lamarin Allah ya turmushe su. Fa buddilu bin ni'mati niqma, aka canzo ni'iman da suke ciki da azaba. Wa bil amni khawfan, aka canzo tsoro da zaman su na lafiya, firgici da wane ne, kila ba sai ka duba yau ba.
Wa bil gina washaba'i, da arzikin wadata da abinci suka koma faqaran wa ju'a. Wa ma hiya min al-ghafilina bi ba'idi. Fahdharu jama'a, mu tattara an yahilla bikum mithlu ma halla bihi. Ya faɗo muku kwatankwacin abin da ya faɗo musu. Tun da dai yanzu muna yin irin aikinsu, to fa mu jira sakamako zai zo bayan nasu, irin nasu. An amallahu afalaqad an amallahu alaikum bi ni'amin, Allah ya ni'imta ku da ni'imomi mutanawwi'a lam takun mawjudatan indahum, babu ita a wurin su. Min sa'atin fil arzaki. Yau za ga Allah ma canza, sai a ce bishiya kaza magani ce. Yau ka dubi lokaci guda aka ce zoɓo kaza ne, yau zoɓo ya zama kuɗi. Aka juya aka ce ai zogalo kaza ne, yanzu baka ganin ma zogalo. Tuƙi a ce gata nan. Dutse kaza ya juya ya zama zinari. Dutse kaza ga abin da ake nema na kaza, to ina nan a yanke kaza, ko ina kuɗi ne ga suna. Noma ya zama mai sauƙi, feshi za ka yi. Amma duk da ka ce babu, babu, Allah bai ba mu ba, a gaya wa ƙasashen arna su ba mu abinci, mu Allah bai ba mu ba duk wannan arziki. Allah dai bai ba mu imani ba. Mun aikata zunubai, Allah ya kashe zukatanmu. Muka zama matsorata, malalata, ba abin da ba mu da shi. Ilimin duk da kake nema ƙasa na akwai shi. Zuciya ce babu, imani ne babu. Mai ya kashe shi? Zunubai. Zunubai kan sa mutum ƙwaƙwalwarsa ta shafe. Ga mutum kamar mutum, amma mutum mutumi ne, ba mutum ba ne ba. Bai da zuciya, bai da imani, ya yi banza da addininsa. Addininsa shine ajanda ta ƙarshe, inda lokaci a yi ta, in ba lokaci a batta. To ai ko dama mu ma ko za mu gani. Dan Khattab radiyallahu anhu yana cewa nahanu qaum a'azzana Allahu bil Islam famahma ibtaghayna al-izza bighairi ma a'azzana Allah azallana Allah. Mu al'umma ce Allah ya ɗaukaka mu ne ta addini. Idan muka nemi ɗaukaka ba ta addini ba, rushewa za mu yi ƙasa warwas. Ga muna yi muna kallo. Me ba ɗauko ba za a yi amfani da shi, duk ya zama tsiya ga kowa da kowa. Saboda haka nan mu yi hattara. Allah fa kamar da na faɗi ɗazu yakan jinkirta ne. Yumhilu, yakan jinkirta ne, ku yi ta tayi inda rabo ku karyo ku dawo. In ku ba haka ba, to fa la yuhmilu, zai saukar da azabar. Tun tana zuwa kaɗan ta leƙo ta koma, ta leƙo ta koma, ta leƙo ta koma, to za ta shigo gaba ɗaya. Saboda haka nan wannan haka bi ni'matin lam takun mawjudatan indahum min si'atin fil arzaqi. In ana hawa dabba ana zuwa masallaci, yau ƙarfe mutum yake hawa. Sai hawa ƙarfe kiki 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 zuwa masallaci. An ana hawa raƙumi a tafi Makka, ko doki ko jakuna, yanzu da ƙarfe ake hawa a tashi sama, a keta sararin samaniya a sauka can. Amma ba mu nunka ibada ba. Wa rafahiyya ta hanyar yanzu misalin ana maganan sadaka a yanzu, ka duba fa jirgin sama muke hawa mu je Makka, motoci muke hawa mu je masallaci, kekuna muke hawa mu je masallaci, amma in an tashi sadaka ta ₦20 ce. Yau ɗin nan da za ka zagaya masallatan da ake neman taimako, ina zaton za a samu ₦20. Ba ku gane ni ba. Za a samu ₦20. ₦10 za a samu. To ₦10 yanzu saboda Allah, ₦10 yanzu kai ci a gidanka. Akwai cefenen ₦10 yaushe ne nake tambayan wani masa, nake cewa ₦10 ne, nace je canzo min ita. Sai ce ya za in canzo ₦20 10, sai nace ba za ka kawo min sweet, ai ka canza ta.
To sai dai sweet. Yanzu a ce da sweet za mu taimaki addini. Ko yaro ai ya kamata ka bashi sweet isa ɗaya a baki isa ɗaya aljihu. Amma ɗakin Allah da ₦20 za mu riƙe wannan addini. Wai wacce lahira ce ne za mu je? Wacce wanda ake magana? Amma ko akwai aiki. Saboda haka nan indahum min si'ati min al-arzaqi wa rafahiyya fil malazibisi, da kayan fariya na kayan sawa iri-iri. Kaga shadda bi anwa'iha, qubuna bi anwa'ihim, hatta malaman addini. Mutum bautar Allah yadda ka ce ka zama ɗawisu. Da ɗawisanci za ka je kai wa Allah kwalliya ya baka aljanna da kwalliya. Za baka ladan kofin ka da babbar riga da abin da shadda ka da ke sa mai tsada ce daidai tsada shadda ka daidai ladan da za a baka. Ina ji daidai dai ban taɓa ji ba. Ana baka lada.
Anna haqiqata shukri, tunda maganar hutubar ba akan shukuru ne ba ko? Menene ma ta
شكر فضل.
Wannan shukuri ko? To wannan ana nuna ni'imomin Allah ga halin da aka shiga, ya kamata shukurin nan mu dawo kan maudu'in mu yanzu za a shiga maudu'in abin da ake kira a shukuru da falalar. Hakikanin shukur shine ainihin as-sana'u alal muhsini, yabawa mai kyautatawa bima aulahu, ta dalilin abin da ya bayar min al-ma'ruf. Wannan shine shukuru, godiya ga wanda ya kyautata da abun nan da ya kyautata, da irin abun da ya kyautata. Wa shukurul abdi li rabbi, to amma an ce godiya ga Allah, ai to kila akwai saɓani. Za ka ga ta Allah, Allah na gode, na gode, na gode, na gode da yaya ka bani maza da mata. Allah na gode, na gode arzikin da kai na dabbobi. Allah na gode, na gode arzikin da kai mini na mukami. Na gode, na gode da arzikin da kai min na jama'a ko na ilimi. Kalla. Wannan ba shi ne godiya ba. In ma an ce shi ne godiya, to ɗaya cikin da sauran biyu. Da haka nan wa shukrul abdi li rabbih yaduru ala thalathati aqyam. Yana kewayawa akan ainihin turaku uku, kuma kowane tuke sai ka yi shi. La yakunu al-abdu shakuran illa bi majmu'iha. Mutum bai cancanta mai godiya ga Allah sai ya haɗa waɗannan turaku uku. Na ɗaya, i'tirafuhu bi ni'matillahi alaihi fi qararati qalbi. Yardansa da gamsuwansa da ni'iman da Allah yi masa ɗin nan, ni'iman nan bi wannan ni'ima Allah ne ya bashi. Da ka shigo cikin masallacin nan ba kai wata godiya ta musamman ba, da kafa ka zo. Wani da mota ya zo. Wanda ya zo a kafa yana da shi yana cikin kaskanci, talauci ne ba kaskanci ba. Sai ka ga wani a ƙasa ya zo jan gindi yake. Shi yasa muna da kayan wa'azi guda biyu, amma yanzu ba mu shi. Amma dai mun san shi. Kana nan sai ka ga Malam Harisu ya jan gindinsa ya riga ka zuwa. Ko Malam Abdullahi Bango. Daga shi bai ma dama ya gindi haka yake da kafarsa. Kafa ɗaya yake haɗa kafan biyu na baya da hannu ɗaya haka yake tafiya kara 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 kara. Sai gashi ya taso daga Jos ya zo karatu Kaduna. Gobe me za ka ce wa Allah kana riga sa kana ta in Allah da na gyara keke nan zan fara zuwa makaranta? Gobe sai aka kawo maka Abdullahi Mango ka gani. A cikin ku akwai wani Abdullahi Mango ko ya kaga daga ina ya zo karatu? Daga Jos. To ina zuwa ina zuwa yake? Muna da makafi banza zuwa zauna in an yi an gama faɗan sa ya da to duk da ba karatu muke ba, muna magana dai godiya ga neman Allah. Kafanka da ka zo, in ka ga wannan ya shigo masallaci ya zauna, to kai ko in kai nafila sai ka ƙara sai ya Allah na gode maka kafan nan da kai. Ya shekara ta 60 kenan na tafiya da kafa ko 70 ba ta tsaya ba. Sai Allah na gode. To wannan ƙasar Allah ne baka wannan lafiyar kafa. In Allah ya kaddaro yanzu yau ɗin nan kasan ka kai gida za ka yi. Wannan gona ba haka wanda gida ba na kafa kawa. Na yi duniyar nan mai ke ɗaya kafa. An ka saura. Za a ɗauke na sanin wata gidan Allah bari. Zan tashi. Gaba ɗaya tashi na ya gagara kai zama ma ya gagare ni. Su ƙarfi yake suka ce ba zama za a ɗaukan ka za mu koma ka. Za ku da ni a na zauna a nan wurin nan in shiga ɗaki a sai na kasa ya gani. Wannan gani na jijiya. Dama yanzu na mata shiga ake kawai na fita a kuma kuma jiki. Allah ka gane da mu neman ka. Mu gode maka kan wannan neman. Bi anna hadhihi ni'am wasilatun ilayhi min Allah subhanahu tafaddulan minhu.
Wa ihsanan la bi hawlihi wa la bi quwwatihi. To wannan kawai a dunkule abin da za a ɗauka, ka san an ka tsaya ka san ni'imomin da aka yi maka, san Allah ya baka haka kyauta. Baka da kuɗin sayan su. الثاني التحدث بهذه النعم، بين wannan ni'ima zahiran hatta zahiran. Wannan ni'ima Allah ya bani lafiyar ido ko lafiyar kunne ko lafiyar hannu. Yau shekara kaza ke na zai iya ɗaukar abu. Ina wani an gaje ka gani a bakin ya samu sami cire bi na zuba da kyau. Saboda haka nan fa yuthni ala Allah wa yahmaduhu wa yashkuru da baki, fala yansibu an-ni'ama ila ghairi Allah. Kada jingina yi nan ga wajen Allah ce to ai ni ba na wasa, duk wata sai na je likita ya gani. Likita ba shi ke ba da lafiya ba. Sai ka ga mutumin kawai da bai masa mai likita ba, ya kaci mai likita mai magani, ka gan shi lafiya sana. Tsohon shekara 90, shekara 100, ka ga yana harkarsa. Amma kai mai ganin likita sai da jore-jore, sai da face-face. Wannan abu daga Allah yake kawai. 100. Saboda me yake da suna mutum yi bai gode Allah a sanar ya shukuru fala yansibu ni'ama ila ghairillah. Kamar yadda Haruna yi lalatacce, lamma nasahu qawmuhu, lokacin da mutanensa suka kira shi, ‘yan uwa, dangi da malamai, aka taru a yi masa nasiha, tunda ɗan uwan Annabi Musa ne. Aka ce qawmu la tafrah, ka daina girman kai, kada ka yi girman kai kana da ƙarfi, kada ka yi girman kai gani kana da dukiya, kada ka yi girman kai gani kana da mulki ko kana da ilimi, ka raina mutane. Inna Allah la yuhibbul farihin. Allah bai son masu girman kai. Sannan wajen dukiyarka ko iliminka, ko da ƙaruna dukiya ne ake magana, amma ilimi ma arziki, mulki ma arziki ne babba. Wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Ka nemi gidan lahira da wannan dukiya da Allah ya baka. Ka taimaki addinin Allah, ka taimaki bayin Allah da wannan dukiya taka. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Haka nan duniya kamar ka kamanta kasarka, ka ci ka sha banda almubazzaranci. Wa ahsin kama ahsana Allah ilayka, ka kyautata yadda Allah ta'ala ya kyautata maka. Wala tabghi al-fasada fil ard. Kada ka dinga haifar da barna a cikin ƙasa, ka nemi inda za a dinga sharholiya, a dinga kalle-kalle, a dinga jin kaɗe-kaɗe, a dinga jin kaza. Inna Allah la yuhibbul mufsidin. Allah bai son masu ɓata aƙida, ɓata addini, ɓata matasa, ɓata mata. A tara su a dinga musu irin wasu wa'azozi da za a ɓata su raina mazansu. Ya kasa raina iyayensu. Fakana jawabuhu inkara fadlillahi alaihi. Da ya tashi ce shi ba Allah ne ya masa. Mana da su barkatai. Wa anna hadhihi al-kunuz, wannan dukiyar da kuka gani a wurin, wa hadhihi al-amwal allati bi yadihi innama hasalat lahu bi sababi ilmihi. Ya san tattalin arziki, ya san kan noma, ya san kan kiwo, shi isa ya arziki. Amma a ce Allah ne ya bashi, don Allah ne ba ya ke ba isa kai ba ba. Ikon Allah. Oh. Dan ba a yi da kai. Shi yana da ilimi, ya iya ruwa. A wasu ya hila ko ya cancanta, saboda ya kashe kuɗi, ya sa taki, ya sa kaza. Ai dole ma zai samu wannan amfani. Zai samu irin wannan amfani. Qala shi ne maganarsa, inna ma utitu ala ilmin indi. Komai ma za ka samu. Famada kanat natija da aka yi haka, me ya ajiba su ta kasance? Kada aswa'un nata'ij. Ya kasance a mafi munin sakamako, haythu khasafa Allah bihi wa bidarihi al-ard. Inda Allah ya narkar da ƙasa da shi da gidan shi.
Wannan gidan da ya kankara da wannan dawaki da aka tara, kamar yanzu ce manya-manyan motoci jeep jeep bulletproof ɗin nan da aka tara. Kasan babu ruwan girgizar ƙasa da wata mota ita bulletproof, ko wata ƙofa bulletproof, ko wani gate na bulletproof, gidan ne gaba ɗaya hausu ma yi ƙasa. Ku ɗan duba irin abin da aka kawo ɗin ko da dai wani gasar fikiri ne, amma ka dubi da kallon abun za ka ga abin da kake nema. Hawa ne ba. Kaga hawa kai ya yau ƙasa yi ne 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 an yi ƙasa. Ai ko ba kowace ne sai za mu ci da ita. Kana kallon abu na girgizawa na abin da mutane a ciki suna wayo wayo. Ana cewa wani mai hankalin cikin zai ce ukurula kabirula a gaban Allahu akbar al'ina fata lokacin jabbar kasa. Wasu ‘yan sakwas aka ce gida kasa ya nuna ya kasa. Mutane ɗari kaza ko dubu kaza suka haɗa. Wa ma hiya min al-zalimin bi ba'id. In ka bibiya da wanda suka yi wa Allah. Kai wani abu yau. Sai kuma aka fara da yanzu akwai wani gini yanzu dama da ake asali duk inda ake da girgizar ƙasa irin ginin sa. Saboda haka nan za a yi shi gaba gaba, za a shi wane ne ya za ku yi shi ne. Za ku yi shi kaza ne. Ha, har yanzu sai an mutu tukuna sannan za a koma da Allah. A'a, yanzu mushkila daga gini ne, ina injiniyoyin da suka zana wuri. Sai da zai kuwa. Da saura sai an sake wani abu. Hasafa Allahu bihi wa bidarihi al-ardh fa huwa yatajaljal fiha. Yanzu ina gwamniya zuwa ranar alkiyama. Yanzu nan da ake magana kamar yadda hadisi ta fata ba su kai ƙasa. Yanzu ka je ka samu wata rijiyar ba ko ruwa a ciki, ka buɗe ta ka nemo wata garwa ta ka jefa. Mun tuna tuta ido da zai ƙasa. To amma wancan zurfin ya yi zurfi har za ta bugi bango, ta bugi gefe, ta yi wane ne wuri ya rusa gaba ɗaya, a sake kullewa a tafi. Ina haka ake ta tafiya yanzu har aka da alkiyama suna tsakanin haka. Kuma da ransu. Ka dubi in ka kuskure kan kai bugi bango, ka ji ka kamar zai fashe. Ko da irin kana jin lalacin tsiyar nan, ga bango ka gani sai ka zauna haka kana kama kana kusa da bango. Can sai ka saki jikin ka, ashe kana nesa da bango. In ba sa sai ka ce wayyo Allah. To su ƙaruna ya suke ciki. Sai mu kiyaye Allah. Saboda haka nan mu kiyaye fushinsa. Mu yi abin da ya ce, mu bar abin da ya hana. Don ce yana nan ya tajajjar ila yawmil qiyamah sai ne jari jari. Yani na'udhu billahi min ghadabihi wa alimi iqabihi. Na uku daga godiya ga Allah, ‘yan mallon ƙwale ne kenan biyu. Na farko, jingina ni'iman zuwa ga Allah. Na biyu, jingina ni'iman zuwa ga wancan ne na farko jingina ta ko wannan godiya kenan za a ce. Godiya ga Allah ga wannan ni'ima mai ni'ima. Na uku, min arkani shukurin ni'mati al-isti'anatu biha ala maradatillah. Amfani da ita wajen neman yardar Allah. Yau ga shi kai da har ka samu dama ka biya haya har da bulok a ciki. Me godiyar wannan bulok? Biya kai. Ka tsaya kai kiyam kai karanta Qur'ani. In kiyamu ne yake cikin haske. Amma ba irin ka tsaya kai karanta Al-Qur'ani. Ka tsaya ka biyo littattafan ka rage. Ka ba za ka kwanta ka ce da wannan ni'ima. Ba zai ɗan ƙara. Kai assignment ɗin ka wannan ni'ima. To wani ma gidan shi. Ga tana haka za ta kwana a banza. Ƙarshen da kai wani amfani da ita ke maimakon wannan wutan a yi amfani da ita sai yi na TV. TV irin na duniya da hannu ake lalubo abin da ke ciki. Ka shiga wannan tashar in ba ta yi ba, ka koma wata in ba ta yi ba, har sai mutum ya samu inda ya gamsu. Sai ya jona ta kuma yana hannunsa in ya gaji ya kashe. Ya kalli iskancin duniyar nan Gabacinta da tsakiyarta da yammacinta aka zai kalli, sai irin kafircin da ya zaba, sai irin sabon Allah yana kwanta kan gado. Kaga ko mutuwa zai sai dai mutu a wannan hali. Ka duba inda aka tsara yadda na bai kala za a kwanta bacci. Daga ina za a kawo abin da yawa? Daga alwalan ne, karanta falaki da nasi da kulhuwa, kwanciya a ɗaki kaza. Bayan nan bismika Allahumma wa wada'tu jambi wa bismika kaza. Kaza wanne ne za ka yi haka je ƙarshe ka kare da abu da za ka kare. To shi wannan da kallon su na zai yi bacci ko luwaɗi ko sata ko menene. In Allah ya kaddaro aka mutu, irin wata mutuwa yanzu da ake yi, sai da sako, sai da sako. Sai a zo da sako ya maka wani ya mutu, ka ce wanda wani. Shi dai wannan ɗinan da za ka sanya wata shi ya mutu. Gaba ɗaya sunansa sai bisi a zuciyarka. Wane ne ni ban gane ci haba wane wane kana wane a ce kai hujjar ka babba ɗazu muka rabu da shi. Shi ne hujjar ka. Ɗazu muka rabu da shi, ai ba shi zai mutu ba. In ma za na irin wannan mutuwa mata na irin ta. Duk da yanzu ba mota da mutuwa wannan baiwa Allah da wuce tare da ita ba. Yamma ta yi ta gama tuwo tana shirin kila za ta zo masallaci, bari ta yi sallar magariba ta kwana. Sai ga yaron da take ba abinci ya zo da kudu. Ya ce to ba zai ka ɗauki abincinka. Ni na shirya sallar ta shan fita da duma ta. Yaro ya ɗauki abinci tun da zama ɗan gida. Ya fita. Ya ci abincin ma zai tafi masallaci ne mai zai mai da kwano ya da gida an yi shan kwata. Yake mai ya faru? Ya ce wance ce ta mutu. Ce a ɗazu ta bani abinci tana nan. Ya ce ina ta mutu. Ya kalla ya wani da kwano. Ya tsure. Shi yanzu nan ta tashi kamar ba za ta mutu. Amma duk da haka sai ga mutum ya iya buɗe bakinsa ya ƙyalƙyala dariya. Kamar an ce maka kai an yafe ma ba sai ka je lahira. A nan za a ɗauke hukunci aljanna. A yi nafi da ita yawa. Don haka nan dai wannan abin al-istimalu biha. Arzikin da kake da shi, ina magana da kan maganan fitila, ai ba fitila da kake da ita ba. Kunnen ba, idon ba, menene kai tsaba kuɗi ga tsaba kuɗi ma a jiki. Ga kuma a ɗazu muke magana duk wannan halin da cikin mutum sai ya sadaka da naira 20. Isti'anatu biha ala mardatillah yasta'miluha, ya sarrafa dukiyar nan fi ta'atillah. Amma idza sta'amala ni'mat Allah, idan yayi amfani da ni'imar Allah fi ma'siyatihi, yau ya ja wuta ga TV, ya sai waya babba, tashar duk da yake so zai je kawo fasadin da yake so ya gani zai gani. Faqad kafara ni'matallahi, wannan ya butulce wa neman Allah, ya kafirce mata. Sawa'un wannan kafirci bai kai kafirci ba, ya kai kafirci, duk abin da aka ce kaza kafirci da ai dole ka ji tsoron sa. Falladhi yasta'milu huwa jismihi, mai amfani da ƙarfin jikinsa wa sihhatihi, haka ya kashe abin da zaka ga samari an je an cika filin ƙwallo. Filin ƙwallon nan wani ƙwallon in ana mace kuke ce masa ko suke ce masa, sai ka ga sama da saurayi 200. Ya yawa. To yanzu saurayi 2,000 ɗin nan ku ba da wa rana ɗaya wa ɗakin Allah. 200 mai ce dubu ce kuma 2,000. Yanzu a ce maka masallacin ku wannan na juma'a na gari kun ba da su rana ɗaya kullum ku je gona kamar yadda wa'yancan kai. Idan kuka yi banga-banga ba kuka je kun ya 2,000 ke. Idan kuka yi banga-banga kuka dawo fa 2,000. In kun koma 2,000 6,000. Wacce gona ce ba za ku tafi ta ba?